To waɗannan mutane da kuke gani, nake ce da ku kakanninsu a siyasance, ina nufin aƙida da makanta da babu abin da ya dame su da mahaifarsu da makomarta, in dai bukatunsu zai biya, kowa zai yi amfani da su, daman su na siyarwa ne. Me yasa? Saboda kowane tsuntsu kukan gidansu yake. To, abin da ya faru a wancan, za ku tuna abubuwa guda biyu, ko da yake ba lalle ku sani ba. Yes, ba lalle ku sani ba. Shi ne ma dalilin da ya sa na buɗe bayanin da cewa sabo da daɗi, daɗi ne da shi. Rashin sabo da daɗi shi ma daɗi ne da shi. Rashin sanin duk waɗannan abubuwa da suka faru a jamhuriya ta biyu wadda ban fara taɓo muku ba, yanzu zan fara taɓo muku. Da Allah duk mai waya ya kashe, duk mai waya ya kashe, duk mai waya duk Allah ya kashe. To rashin sanin wancan shi ya sa ba kwa ganin girman barazanar amfani da karnukan farauta da aka saba yi a ƙasar Kano, wanda an yi a jamhuriya ta ɗaya, wanda da shi na so in ɗauko muku, to zai ɗauki lokaci. Na biyun ma na yi muku shi a taƙaice ne. To, mu zo kan abu na biyu, shi ne ko me zai faru kamar yadda aka yi wancan, an fara shi ne da abubuwa guda biyu. Na farko shi ne kassara jam'iyyar PRP, lalata jam'iyyar PRP. Shi kuma lalata jam'iyyar PRP mataki uku aka ɗauka a tsarin jam'iyyar NPN da sarakunan Kano, don dole ka sa su, don su ne suka yi aiki. Tsari biyu aka ɗauka. Allah ya ji ƙan Janar Murtala Ramat Muhammad. Lokacin da aka yi juyin mulki aka ce shi ne shugaban ƙasa na soja. Mutanen farko da ya fara taro da su a ƙasar nan su ne 'yan uwansa na Arewa. Ya kira manyan sarakunan Arewa a wannan lokaci. Ya kira manya-manyan 'yan siyasan Arewa na wannan lokaci. Ya kira manya-manyan 'yan kasuwar Arewa na wannan lokaci. Ya tara su a Lagos Dodan Barrack. A lokacin nan ne gidan gwamnati na tarayya. Ya gama su da Allah cewa su dubi lamarin ilimi, muna baya. Kudu da yammacin arewa ƙasar nan sun mana fintinkau. Mu duba lamarin tattalin arziki. Kudu da yammacin ƙasar nan sun mana fintinkau. Mu duba lamarin wayewa. Kudu da yammacin ƙasar nan sun mana fintinkau. Don wannan a shekara ta 2000, amin, shekara ta 1979 zan saki wato abin nan ɗin siyasa. Zan dawo da mulkin farar hula hannun farar hula. Zan dawo da mulkin farar hula hannun 'yan siyasa. Wannan gwamnati tamu za ta dawo da mulkin, za ta mayarwa da farar hula mulkin ƙasar nan. Mun tsara shekara ta 1979. Dalilin da ya sa na tara ku kenan, ina hakaito muku mai Murtala ya faɗa. Ina roƙon ku da girman Allah, ku haɗa kanku saboda wannan illa da muke ciki da fintinkau da abokan zaman mu suka yi mana. Mu haɗa kanmu. Idan mun saki takunkumin siyasan nan, ya zamto Arewa jam'iyya ɗaya ce kak. Baki ɗayan ku don Allah ku dunƙule a jam'iyya ɗaya. Kar a samu rabe-rabe kamar yadda aka yi a jamhuriya ta farko. Wannan ya karya mu, wannan ya lalata mu, wannan ya rage ƙarfinmu, ya ma rushe ƙarfin namu gaba ɗaya. Ku yi jam'iyya ƙwaya ɗaya, ku haɗu a cikinta, ku raya ta. Wannan shi nake roƙonku. In muka yi haka, shi ne kaɗai zai ba mu abin da muke nema a ƙasar nan. Zarrar da aka yi mana za mu iya maganta. Janar Murtala ya wannan. Aka yi yarjejeniya, aka yadda aka watse. Allah bai yi zai ga wannan lokaci ba, a kashe shi. Amma gwamnatin ba ta soce ba, saboda mataimakinsa ne ya hau. Obasanjo ya cika alƙawari. Shekara ta 1978 aka busa kuge A fara siyasa. Malam Aminu Kano, tare da ya san sarakuna da masu kuɗi daman gungun su ɗaya, saboda autocrats ne, ba mutane ne masu ƙaunar ƙasa ba, ba mutane ne masu jin ƙai ba, ba mutane ne masu tsoron Allah ba, ba mutane ne masu yi don gobe ba, ba mutane ne masu yi don al'umma ba. Amma saboda wancan abu da suka yi wa Janar Murtala alƙawari da roƙon da yi, Malam Aminu Kano ya haƙura. Ai da Malam Aminu Kano aka kafa jam'iyyar NPN. Malam Aminu Kano bai fita jam'iyyar NPN ba. Su da kansu ne suke ganin cewa kaska ne shi ba zai yiwu su tafi da shi ba. Saboda yanayin ba iri ɗaya ba ne, kawai shi matsala ne a tsarinsu. Shi abin da yake buƙata a yi daidai kuma a yi don Allah. Su kuma babu yadda za su iya yi daidai, babu yadda za su iya yi don Allah. Da kansu suka kore shi ta hanyar amfani da Dr. Datti Ahmad likita, ba Dr. Datti Ahmad educationist, mutumin kirki, waliyin Allah, ɗan Galadanci ba. Wannan mutumin kirki ne. Akwai wani Dr. Datti Ahmad, wani likita wanda ina zato asibitin sa ko ofishinsa yana nan ta wurin Triumph ɗin nan. Wannan shi ne aka sa ya tsara makircin da aka kora Aminu Kano daga wannan gungu, tare da roƙon da Murtala ya kuma malam ya haƙura don a cika wannan kar a ce ya zama zakka, amma su da kansu suka kore shi. Nan kuma su Abubakar Rimi sun gama shirin kafa jam'iyyar PRP. Suka yi, suka yi, suka yi, da kyar suka jawo malam. Saboda malam baya so ya karya wancan alkawari da aka ce shi ne yake karya arewa. Ya fi son ko da daɗi ko babu daɗi a bar jam'iyya guda ɗaya arewa. Amma su Abubakar Rimi suka nuna masa wannan fa ba zai yi ba. Waɗannan miyagun har abada ba zai yi ba, abin da ya dace a yi jam'iyyar da za a yaƙe su a hana su motsawa. Aka gamsar da malam ya shigo PRP. To daraja ta matakin farko da NPN ta yi ƙoƙarin hana PRP kenan. Aka nemi FEDECO kar ta yadda ta yi wa wannan jam'iyyar rijista ta PRP. Aka shiga aka fita, aka shiga aka fita. Amma da yake a lokacin akwai sauran bin doka, doka a ƙasar lokacin tana da sauran mutunci, hukumar zaɓe ta gwada batun da ta cika ƙa'idoji, ba yiwuwa a ce ba za a yi mata rijista ba, don babu wani dalili na shari'a da ya haramta a yi mata rijista. Tare da wannan NPN ta yi makircin da ba a ba jam'iyyar PRP rijista ba sai da ya rage wata 1 da kwana 10 za a yi zaɓe. Ba wanda za ka ba wa rijistar jam'iyya a wannan lokaci ya iya yin wani abu. Yaushe ne ya zaɓi shugabanni a kwana 40? Yaushe ne ya buɗe rassansa a jihohi? Yaushe ne su jihohin suka buɗe, aka gabatar da su, aka ƙaddamar da su, aka ba su dama su kuma su buɗe rassa a ƙananan hukumomi? Yaushe ne su ƙananan hukumomi aka tabbatar da su suka buɗe a ward ward da constituencies? Abin ba zai yi ba har a ce an dawo kuma an ci gaba da campaign. Da gangan aka yi wannan tsari. Nan kuma sai Allah ya yi wani Allahnsa. Sai Allah ya yi wa PRP abin da ba taɓa yi jam'iyyar siyasa a duniya kaf ba ta taɓa yi ba. Jam'iyyar siyasa a kafa ta cikin kwana 40 ta iya mamaye ƙasa, jihohi ga baki ɗaya ya zama tana da rassa, tana da ofisoshi. Ƙananan hukumomin ƙasar baki ɗaya tana da rassa, tana da shugabanci, tana da ofisoshi. Constituencies da ward ward baki ɗaya na ƙasar tana da jama'a, tana da shugabanci, tana da structure, tana da office. Ba a taɓa yin haka ba a duniya sai akan PRP, kuma haka ya faru. Aka zo kuma aka buga zaɓen. Allah ya ba ta jihar Kano ta jiya, ya ba ta jihar Kaduna ta jiya. Kano ta jiya shi ne abin da ya haɗa Kano da Jigawa. Jihar Kaduna ta jiya shi ne abin da ya haɗa Kano, jihar Kaduna da jihar Katsina. Waɗannan kuma su ne zuciyar Najeriya ɓangaren wato me ake faɗa al'umma, yawan al'umma da ɓangaren makomar mulki. Saboda a nan arewa Bature a Kaduna ya zauna. A nan dai tsare-tsaren makomar arewa yake. Jihar Kano kuma kasuwanci da yawan al'umma. Allah ya ba jihar Kano. To fa sai bala'i ya taso. Sai mataki na biyu ya fara zuwa, ya sake zuwa. Ina so ku gane wannan ne Don ku gane waɗannan karnukan farautar su Sani Madakin Gini, kar ku ɗauka lamari ne na wasa. Karnukan farauta ne irin karnukan farautar yanzu da nake ba ku labari dalla-dalla saboda idan ku ya buɗe. Karnukan farauta ne kusan wannan. Rigima ce ta jihar Kano, ba rigima ce ta Kwankwaso ko ta Kwankwasiyya ko ta NNPP ba. Rigima ce ta duk ɗan halalin wannan jiha. Kamata yi ko da wa za mu haɗu, mu haɗu mu magance waɗannan mutane in Allah yarda Tinubu ba zai yi tasiri ba, kowace irin riga ya shiga, kowane irin mutum ya safarta, albarkar Annabi sai mun karya shi. Wannan ita ce magana ne. Ina fatan kun gane. To, sai aka zo tunda jam'iyyar ta ci, I mean ta samu rajista, ba zata kuma ta kama Kano da Kaduna, to fa akwai sauran bala'i. Nan ne ma yanzu bala'in yake besa. Saboda dukkan manufofin PRP ko da kashi 3 daga 10 aka bari suka aiwatar, ƙarshen sarauta ya ƙare, dan ƙarshen mutuncin sarauta ya ƙare. Don me? Dan al'umma za ta gani a ƙas. Ƙarshen mulki, wato me ake jari hujjanci ya ƙare. Me yasa? Saboda za a ga lamura a ƙas. Ƙarshen kaza ya ƙare, ƙarshen kaza ya ƙare, su sun san haka. Dan maƙaryaci ya fi kowa sanin cewa shi maƙaryaci. Mai gaskiya shi ne wanda yake kokwanton kansa, saboda Allah yana ba duk mai gaskiya wani nau'i na tawadu na baya ganin kansa, amma maƙaryaci dama ya san shi maƙaryaci ne. To sai aka zo daraja ta biyu, shi ne babu yadda za a yi gwamnan Kano da gwamnan Kaduna a sakan musu mara su iya aikin ma. To wannan kuma littafin da za ku duba shi ne Struggle for Redemption na Dr. Bala Muhammad. Ku fara duba shafi na 59 zuwa shafi na 60. Ku ga bayanin Abubakar Rimi da kansa, duk bayanan nan da nake yi Abubakar Rimi ya yi su a can. Sannan waɗanda zan muku nan gaba su ma suna wannan shafi da shafi na gaba. Yadda jam'iyyar NPN ta yi ƙoƙarin ta hana a yi wa PRP rijista haka yi. Da aka ci gwamnatin kuma babu yadda za a yi ta yi aiki. To ya za a yi? To sai aka samu akwai kwantacciyar rigima a PRP. Sabo Bakin Zuwo da aka hana Salihu Iliyasu takarar gwamna, hukumar zaɓe ta hana shi saboda dalilin akwai wata doka da bai cika ba. Sai aka karɓe takara aka ba Abubakar Rimi lokacin shi kuma Sabo Bakin Zuwo yake ganin duniyan nan duka babu wanda ya dace ya takarar gwamna a jam'iyyar PRP, kuma Malam Aminu Kano shi yake rabon wannan abu. Yana ganin babu wanda ya dace a ba kamar sa saboda dalilai da a baya na sha yi wa duniya bayaninsu. Kuma na faɗa a lokacin dama babu doka ta zaɓe ba ta ce sai kana da shaidar makaranta za ka yi takara, wanda kai ɗan Najeriya ne kawai za ka yi takara duk kujerar da kake buƙata, ba buƙatar shaidar makaranta. Daga baya ne shaidar makaranta ta zo. Mun gane. To akwai wannan rigima. To hatta nasarar da jam'iyyar PRP ta ci a jihar Kano, Sabo Bakin Zuwo bai ji daɗin PRP ta kafa gwamnati a Kano ba. A can Kaduna kuma akwai Alhaji Musa Musawa wanda yake ganin babu wanda ya cancanta Malam Aminu Kano ya baiwa amanar takarar gwamna na PRP a jihar Kaduna kamar sa saboda dalilai irin na Sabo Bakin Zuwo. Sai aka ɗauka aka ba Balarabe Musa. Alhaji Musa Musawa bai taɓa godewa Allah ba, bai taɓa jin daɗin baiwar da iya PRP ta ci zaɓe na gwamna a jihar Kaduna ba, baya so. Me yasa? Saboda wannan dalili ba shi aka ba ba. To sai Shehu Shagari da sarakuna da masu kuɗin nan waɗanda na yi bayanin su, duk wanda yake ɗan kasuwa a wannan lokaci kar ka cire shi a ciki. In dai ya kai a ce masa ɗan kasuwa. Kan gaba jam'iyyar NPN ɗin tana hannun Sunusi Ɗan Tata, shi ne shugabanta na jihar Kano. Ƙaninsa shi ne mai goya masa Aminu Ɗan Tata. Turakin Kano a wannan lokaci ko ɗan isan Kano na wannan lokaci Tijjani Hashim shi ne ubanta a jihar Kano. Sa'ado Bayero duk 'yan jam'iyyar NPN ne. Ibrahim El Yakub shi ya mata takara suka kara da Abubakar Rimi, Abubakar Rimi ya buge shi. Su waye sunansa Albashir ɗin nan Bashir Wali 'yan NPN ne dukkaninsa a wannan lokaci.
Su Balaji Baba Ɗan Babba, su wane ne, su na Baba Ɗan Badamasi, su Garba Edi Inuwa, su Ila Baban La'ila, duk waɗannan 'yan jam'iyyar NPN ne, kuma su ne maƙogwaron wato tattalin arzikin jihar Kano. Ɓangare ɗaya ga gidan sarauta, haka nan malamai. Babu wani malamin da za ka iya tuna inda ya amsa sunan shehi, shehin na haƙiƙa, ba irin na yau ba. Na haƙiƙa na wancan lokaci, dukkaninsu ba sa ƙaunar Abubakar Rimi kuma sun rigima da shi. Dukkaninsu, kar ka cire mutum ɗaya. Sun fito sun yaƙi Abubakar Rimi. Allah ne ya kafa kayansa, Allah ne ya kare kayansa, Allah ne ya kiwon kayansa har ya fita lafiya. Amma duk wannan gungun a kansa suke. To a lokacin sai aka taso Abubakar Rimi ba zai kai labari ba. To matsal ma abin nan mataki na farko shine kassara duk yadda za a yi ita a fara haɗa shi da jam'iyyar ta rabu da shi. To sai aka samu gasa bakin zuwa dama maƙiyansa ne, mayaƙin Rimi ne. Musan Musawa maƙiyin Rimi ne, maƙiyin Balarabe Musa ne. Kawai sai aka dace, saboda haka sai aka yi amfani da na cikin gida. To shine duk rigimar da ta fara cikin jam'iyyar PRP har ta rabe biyu, Sabo Bakin Zuwo da Musa Musawa ne.